Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Inna Halima ta ga rashin gatan da take koka, domin daga cikin 'yan uwanta babu wani tartibi da za ta ce ya zo ya zauna mata, kai wasu su ma ba su zo ba. Waɗanda suka zo ɗin kuwa a tsaitsaye ne, to amma da yake ɗin shi mutunan ƙwarai, Allah bai taɓa tozarta shi. Jama'a kam har da na yakitarwa idan ana yakice su saboda yawan al'umma, domin ta zauna da kowa lafiya, haka kuma mai gidanta babu wanda zai yi kuka da su akan rashin kyawun mu'amala, sai dai kawai a ƙi zumunci da su don ba su da shi. Zuri'an Malam Ahmadu kuwa, kama daga dangi zuwa kan 'ya'yayensa da suke gidan aure, haka suka yi ta hidima har zuwa tara makoki. A cikin littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Gida ya rage daga Inna Halima sai zuri'arta, sai kuma Gwaggo Habiba da take daɗa tausarta kafin rana ta faɗi ita ma ta wuce gida. Duk wani abu da ake buƙata ta fannin abinci, Alhaji Lawal ya dire masa buhu-buhu, kuma daga shinkafa zuwa nau'in hatsi ba su taɓa kasancewa cikin wadata ba irin ta wannan lokacin. Zahirin gaskiya, Inna Halima ba za ta iya tuna wata rana da marigayi ya iya dire buhu ko da na hatsi ne a gidansa ba, saboda tarin buƙatu da kuma raunin samu. Wannan abin zai iya sanyaya mata kau zuciyarta? Ko kaɗan ba haka ba ne ba, wancan rayuwar ta fi masu garɗi, ta fi sanya su cikin farin ciki da lumana. Malam Habu ya mutu ya bar su da kewar shi cike da alhininsa. Bare babbar ɗiyarsu Nana Safiya ta fi kowa shiga matsanancin hali saboda shaƙuwar da take tsakaninta da mahaifinta, musamman da yake ya ce mai ƙawazucin mahaifinta. Wannan ce ta daɗa tilasta wa Inna Halima dakon haƙuri, juriya bisa rashin da ya same su don ceto rayuwar 'ya'yanta, amma ina duk inda ta kai ga son ta faranta musu, ta sanya su farin ciki, ta ɗebe musu kewar abin da ya dame su, abin ya ci tura. Malam Habu mutum ne mai sauƙin mu'amala da ya iya baiwa iyalinsa haƙƙinsu yadda ya dace, ba wai kawai ta ɓangaren ciyarwa ba, har ma da jan su a jiki da kuma nuna musu ƙauna. Dawowarta kenan daga Islamiyya, ta aje hijabinta a jikin igiyar da suke shanya. Ko zama ba ta yi ba, ta huta, ta nufi gindin famfo domin taimaka innarta aikin tatar geron kunun gobe, dan na yau kam ana kan cin kasuwarsa a gefe guda. Domin Khadija ce take ta aikin wankin robar zoɓo da aka gama amfani da su, can kuma ɗayan gefen Aisha ce da Alkasim suke ta buɗe ledar da ake ƙulla lemun zoɓon a ciki. Inna Halima ta hori 'ya'yanta, ta kuma hore su da tarbiyya, don haka suka tashi da jin ƙanta. Inna Halima ta dube ta, "Nana, ba kya son ki sama wa jikinki afuwa. Kullum ke ce nan cikin aiki, daga makaranta sai aiki, baki da wani lokaci da zaki zauna ki samar wa jikinki hutu. An jiman nan zaki ce zaki shiga hidimar har haɗa zoɓo. Haba Nana, jiki ma ai yana buƙatar a bar shi ya ɗan samu afuwa." Murmushi ce a lokacin da take ci gaba da tatar aikin gasarar. "Inna, shin idan ban taimaka miki ba, wa zan taimaka mawa? Ai ya zame min dole in yi amfani da lafiyar da Allah ya buwace mini wajen ayyuka na alkhairi, musamman wajen tallafa wa iyayena. Inna, bani da wanda ya fi ki a yau ɗin nan. Idan ban tallafa miki ba, wa zan tallafa mawa? Dole ne mu tsaya mu nemi na kanmu ko don raunin gatanmu. Na gama fahimta, sau tari al'umma ba kasafai sukan yi abu domin zatin Allah ba. Idan da za ka bincika, akwai wata manufa a cikin ransu. Inna, ki gafarce ni, wannan tallafin da 'yan uwan mahaifina ke bamu ba mai ɗorewa ba ne. Wata rana zai gushe. Don haka ya zame mamu dole mu tsaya mu nemi na kanmu tun kan wannan ranar ta riske mu." Shiru tai tana sauraron ɗiyar tata, yarinya mai shekaru ƙanƙani amma kuma har dogon tsinkaye take. "Gaskiya ne Nana, neman na kai wajibi ne, musamman a wannan yanayi da muke ciki. To ko ma menene ma dai, mun dogara ga Allah, fatan dai ya iya mana yi mamu jagoranci, ya kuma yi mamu albarka baki ɗayan mu." Inna Halima ta tsaya tsayin daka wajen ci gaba da bawa 'ya'yanta tarbiyya daidai da koyarwar addinin Islama. Rayuwar tasu mai ban sha'awa. Suna kuma tafiyar da al'amuransu daidai da ƙarfinsu.
Malam Ahmadu na iya bakin ƙoƙarinsa wajen kula da al'amuransu. Haka abin yake gurin Mustapha. A halin yanzu Nana ta shiga babban aji na sakandare wato SS, ta kuma mai da hankali matuƙa wajen karatunta, yayin da Mustapha yake taimaka mata da kuma ba ta ƙwarin gwiwa. Ƙauna da shaƙuwa ya daɗa ƙarfi a tsakaninsu. Dan ma da cewa dai dukkaninsu ma'abota kunya ne. Zaune suke a gindin bishiyar gwaibar da ta yi wa tsakar gidan lema. Gwaggo ta yi zugudum tana sauraron shi a lokacin da yake ci gaba da tattaro mata tsarin matsalolin da yake fuskanta wajen sana'arsa. Matsalolin nan sun kusa kaiwa bango Gwaggo, mutumin nan yau ya ci zarafina dan na ƙi bin umarninsa in ɗinka riguna na rashin arziki. A da yakan ɗan sassauta mani ya ƙyale ni da ra'ayina, amma yanzu fa ya sharhanta mani dokoki. Duk wani nau'in ɗinkin da ya shigo shagon dole in yi shi yadda ake buƙata. Idan ko ba haka ba yana barazanar sallamar duk wanda ya ƙi bin umarninsa. To ni ko da in yi biyayya ga umarninsa in kauce umarnin Allah, gwanda na rasa aikin baki ɗayansa. Ta teloli kun dai ji. Gwaggo na jin shi ta yi zugum tana sauraron shi ta numfasa. Haka ne Mustapha. To sai dai abin da baka da iko a kai baka da yadda za ka yi ka kau da shi da hannunka. Don haka mafi alkhairi shine ka ƙi abin a zuciyarka. Ya tari numfashinta. Wannan shine mafi raunin imani Gwaggo. Gashi ne kuma bana fatan fuskantar Ubangiji daga masu raunin imani. Matsalolin fa sun yawaita Gwaggo, abokanan aiki na duk bana jin daɗin zama da su saboda bambancin ra'ayi. Sun kafa mini ƙahon zuƙa, ba sa nufina da alkhairi ko ƙanƙani. Ƙiris ake jira wani abu ya same ni domin kawai ina nuna masu gaskiya. Gwaggo, shagon namu dandali ne na tara 'yan mata ana abin da bai kamata ba. Wannan ne kuma dalilin adawar mu da su, don haka nake ganin abinci na ya kusa ƙarewa a wajen nan. A dai dinga dubayya Mustapha, kada kai tsaye ka yanke wa kanka hukunci. Idan ka bar aikin nan ka yi mi? Ka fa tuna da cewa akwai wani gagarumin nauyi a kanka. Abin nufi marayun Allah, iyalin Malam Habu, wanda duk duniya kai da mahaifinka ku ne gatansu. Mahaifinka kuma kana kallon irin tarin hidindimun da ke gabansa. Idan ba ku taimaka masa ba, waye zai taimaka masa? Sun daɗe suna tattaunawa tana jan hankalinsa, amma Mustapha ya nuna yana nan kan ra'ayinsa, illa iyaka zai yi bakin ƙoƙarinsa. Sanye take da atamfar ƙasar Indonesia wato batik launin toka da ratsin fari mai ɗauke da manyan furanni. Kayan sun amshe ta, musamman tsarin ɗinkin da aka yi wa atamfar, riga da siket ne mai yalwa da suka dace da tsarin jikinta. Kamar ko da yaushe dai yayanta Mustapha ne ya yi mata. Ta rufe jikinta da farin hijabi mai adon furanni a ƙasansa, shi ma ɗin saƙar Indonesia ne. A ƙafafunta kuwa farin slippers ne mai sauƙin kuɗi ɗan ƙasar China. Ta yi kyau gwanin ban sha'awa, komai nata dai ita dai mai kyau ne da tsari. Ko da yake bata cika yin kwalliya ba irin ta fitar hankalin nan. Tun daga nesa suka haɗa idanu, amma bata dube sa ba saboda alkunyar Gwaggo. Ta rusuna ta gaishe ta, "Nana ke ce tafe, ina innar taki? Jiya ne ta tsammanin ki." "I Gwaggo, yanzu ma ita ta aiko ni. Aisha ce jiya bata ji daɗi ba, amma ta ce ki shirya da daddare sai ku je." Ayya ban sani ba gaskiya, mana yinin ranar jiya ban ji kara ɗin Aisha ba, in ce ko ba jikin ne ya motsa ba. Ba jikin ba ne ba Gwaggo, kawai dai zazzaɓi ne da inna ta jiƙa mata kuma wani sassaƙe shi kenan sai ya sauka. Yanzu haka tana can tana wasanta. To haka ake so, Allah dai ya ƙara mamu lafiya. Ka jira ni daga nan sai na duba jikin Aisha sai mu wuce gidan gaisuwar. To Gwaggo. Sai a lokacin ta fuskance shi cikin girmamawa ta ce, "Yaya Mustapha, ina wuni?" Yanayinta yana burge shi, haka nan kuma natsuwarta yana burge shi. Ya amsa, "Kina lafiya Nana?" Ya ci gaba, "Me yasa Aisha bata ji daɗi ba amma ba za ki sanar da ni ba?" Jiya har gidan na shiga amma inna bata gaya min ba. Gwaggo ta ce, "Ai ka san halin innar taku." Ya murmushi, lalle kam innar akwai kawaici. Yanzu ta ce za a ɗora mutum ɗawainiya. A to, ashe ka gane, cewar Gwaggon. Ta ƙara da cewa, "Maza Nana ki je ki gaya mata saƙon, ki zo ki taya ni aikin dambu da yayanki ya sa ni da yammacin nan." Babu komai inna, ai ta san ina nan ɗin, ita ce ma ta turo ni. Ko da yake a yawancin lokuta Gwaggo da kanta Takan turo Nana ko Khadija, musamman ma dai Nana, domin su taimaka wa Innar da wasu ayyukan, kasancewar ita ce mace ɗaya tilo a gidan. Duk da cewa su Muhammad da 'yan uwanshi suna bakin ƙoƙarinsu, amma wani aiki sai mata. Dan ma dai yanzu Nana ba ta iya sakewa da Gwaggo kamar baya. Ta gyara hijabinta ta shiga taya Inna tsige zogalen da za a yi dambun da shi, da yake ɗanye ne sai an tafasa kafin a yi amfani da shi. Ba wai ya dahu lugub ba, domin ya fi amfani a jikin ɗan adam. Mustapha na gefe yana kallon ta, ya ɗan zolaye ta. Ya sani ba ta son sakewa da gwaggonsa tun bayan da ta fahimci al'amuran. "Gwaggo, ai Nana ba ta iya dambu ba, ko Nana?" Ya tambaye ta, murmushi tai ta kau da kai, ba ta son yana janta da magana a gaban gwaggon. Gwaggo Habiba ta yi murmushi, "Wai in ji wa ya gaya maka Nana ba ta iya dambu ba? Ba dambu ba, girki kala-kala Nana Inna ta iya. Wai haka Nana?" Ya tambaye ta, murmushi dai kawai ta kuma ya ci gaba da magana. Nana ta yi shiru ta ƙi cewa komai. "Ka tashi ka bamu waje Mustapha, kana dai son matsawa Nana ne, idan ko ba haka ba za mu tashi mu bar maka. Sai ka san yadda za ka yi da shi, idan banda dama an sa mutane wahala, wane dambu ne za a tsiro shi gefin almuru, dambun da yake da tsirface-tsirface da kuma wuyar dahuwa." Miƙewa yana dariya, "Bari in maza in bar wajen nan kada a fasa yi min dambun nan, dan na ishi Nana da magana." "A to da ya fi, daga nan sai ka taho da ganyen latas, salad da kayan haɗinsa. Ni kam ban tanada ba, dan ban san da batun yin wani dambu ba. Da yammacin nan da yake baya iya cin dambun zallarsa ba tare da ganye ba, musamman ma dai ganyen salad." Ya fice yana dariyar rakin Gwaggo akan dai aikin da ya jajibo mata bayan ta riga ta yi nisa da ɗora. Kusan Nana ce ta komai, ta gyara ganyen zogalen, ta wanke, ta tafasa, ta kuma tsane. Tsakin ma ta gyara, ta rege, ta wanke, ta fitar da dussar tas, sannan ta tsane, ta cakuɗa da ganyen zogalen, ta ɗora akan madambaci. Abin da ake turara abinci da shi irin na gargajiya, wanda tuni Gwaggo ta gama haɗa wutar kafin ya turara, tuni ta surfa gyaɗar da ta bushe ɓawon jikinta. Ta kuma dake ta sama-sama. Attarugunta da kayan ƙamshi ma tuni ta jajjaga su, ta samu albasa mai yalwa ita ma ta yanka. Magi da gishiri da soyayyen man ƙuli tuni ta tanadi abinta. Yana turara ta sauke, ta zuba a mazubi, ta juya kayan nan da ta tanada, ta juya, ta tabbatar ko ina ya juyu, ta mayar a madambaci yana ta turara. Daga nan ta koma kan aikin latas ɗin da yayanta ya turo da shi. Ta gyara latas ɗin nan tsaf, bayan ya tsane ta juye a faranti. Ta bi kansa ta barbaɗe da yankakken gurji, tumatir, albasa, dafaffen dankalin turawa, magi, gishiri da kuma ruwan lemun tsami. Ta sa murfi ta rufe. Tuni dambun ya riga ya gama dahuwa. Gida ya biya karaɗe da ƙamshi. Ta juye a mazubi na musamman wanda da kanta ta shiga ɗakin gwaggonta ta ɗauko. Bata haɗa mishi abin sha ba. Ta aika wurin Inna aka karɓo lemun Mustapha, wato zoɓo, wanda Inna take ajiye mishi a koda yaushe. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa komai, ta kuma taimaka wa Gwaggo suka kammala da girkin dare. Daga nan suka wanke tare da tsaftace gidan. A daidai lokacin Mustapha ya shigo ya shammace ta dan babu hijabi a tare da ita. Ya dube ta ya murmushi, sai kuma ya kau da kai ganin yadda ta nuna. Kafin ma ya zauna tuni ta sakala hijabinta. "Gwaggo, ina iya shigowa ne?" "A to idan ma baka shigo ba, wannan ƙamshin da ya karaɗe ya kuma zagaye unguwan ai ya koro ka ka shigo." Ya murmushi ya zauna, Nana ta gabatar mishi da komai a bisa umarnin Gwaggo. "Gwaggo, zan je gida," ta faɗi a lokacin da take haraman miƙewa. Gwaggonta ta yi saurin dakatar da ita. "Lalle Nana, yau za mu faɗa da ke. Ki girka abinci ki zuba wa kowa amma ki kasa zama ki ci, maza wanko hannu ki zo ki ci." Ya harare ta cikin sigar ƙauna. "Lalle kam kina so in tashi in bar miki abincin nan Nana. Maza zo ki zauna mu ci." Idan ta yi ɗan rawu. "Allah na ƙoshi." Ya matsa mata gwaggonta sam ta ce ba abu ne mai yiwuwa su ci tare ba, sai kawai ta miƙe ta zubo mata don ta raba gardamar. Ya ɗan harare ta don bai so hakan ba. Ya mance akwai wani abu a tsakaninsa da Nana. Sau da yawa yakan mance har ma ya ji ta kamar 'yar uwarsa ta jini saboda tsabar ƙauna da yake mata. Shiru yana ci gaba da korawa da lemu. Irin ya ɗan yi ƙarfin halin da ya ce, "Wai ko don Allah da gaske Gwaggo Nana ce ta girka dambun nan?"
Anya ko zan iya cin tuwonki, Gwaggo? Ko da Gwaggo take haɗa mishi ganyen latas, ba irin haɗin Nana ba ne. Abin da takan yi amfani da shi bai wuce tumatir ba da albasa. Gwaggo ta cika bakinta da dambun. Nana, ba shi amsa. A to ni ma kam lalle yau za mu yi faɗa, Nana, domin babu mai iya kallon sanwar Gwaggo wannan daddaɗan dambun na Nana. To ke Nana, kin ji abin da Gwaggo ta ce. Murmushi ta ya Mustapha yana son haɗa mu da Gwaggo. Kowa ma zai ci abincin Gwaggo. A'a Nana, ban yadda ba. Ai ko malam ina ga ba zai duba sanwata ba. A koda yaushe Mustapha na iya ƙoƙari wajen tafiyar da al'amuran Inna Halima da zuri'arta. Ya haɗa da kula da tarbiyyarsu. Hakanan kuma Malam Ahmadu shi ma. Ingantacciyar tarbiyya ba ta wanzuwa sai da tsayayyen namiji a kai. A nata ɓangaren, Inna Halima na bakin ƙoƙarinta, ta riƙi sana'ar ta ka'in da na'in, don haka suke tafiyar da al'amuransu cikin rufin asirin Allah. Matsaloli sun yawaita a gurin Mustapha da mai gidansa. Daga cikin sharuɗan da aka gindaya masa babu wanda ya iya cika su, don haka baraka mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Musamman a wannan rana da baro-baro ya faɗa mashi zahirin ra'ayinsa a dalilin aikin da ya saka shi bai yi ba. Ogan Mustapha ya fusata da zafafan kalamai na rashin tsari da ka iya taɓa har ɓangaren tauhidinsa, duk dai akan tara abin duniya. Ka shaidi na ƙarshe, ko dai ka bi umarnina ko kuma ka ajiye aikin baki ɗayansu. Don ba za ka dinga ja min asara ba, kana raba ni da waɗanda nake ƙaruwa a jikinsu. Ya ci gaba da bambami. Shin kana ganin kamar samun aiki abu ne mai sauƙi a wannan ƙasar, ko dan kana ganin kai gwani ne? Ka sani duk gwanin cewarka wani ya fi ka. Mustapha ya dube shi, babu wani alaman ɓacin rai a tare da shi. Ai ina ganin hakan shi ya fiye mama alkhairi. Ni da kai baki ɗaya, duk inda rabon bawa yake zai je ya riske shi. Ko mai ka gani na Allah ne, idan ya so sai ya baka sana'ar da tafi wannan. Nasiha ta a gare ka, a dukkan al'amuran ka kai ƙoƙarin tunawa da mahaliccinka tare da bin dokokinsa. Kada ka bari duniya ta ruɗe ka. Sallama a gare ka, ni Mustapha daga yau na bar ƙarƙashin ikonka. Allah ya sa da kowa da rabansa. Jikinsa kamar ya sanyi, amma ina hakan ta sanya a lokacin da ragowar ma'aikatansa suka ɗau shewa da maganganu na izgilanci. Ba ma ga Mustapha ba, har ma da Sabo. Abin da ya daɗa ƙarfafa wa ogan gwiwa har ma da taya ɓera ɓarna. Ko da yake batun yau ba na Mustapha ya tsaya musu a zuci ba, har ma ya shige musu hanci a ƙudundune, sun rasa yadda za su fito da shi. Bakunan su ya shiga furta, ya hana su sakat, ya hana su walwala, ya hana su sakewa da 'yan matansu, ko kuma mu ce customers ɗinsu. Da an yi magana kaji ya ce Allah, kamar shi kaɗai Allah ya halitta, wa iyazu billah. Allah ka shirya al'ummar Annabi. Gwaggo Habiba ta yi jugum yayin da Malam Ahmad yake bambamin faɗa, duk da cewa ba ma'abocin faɗa ba ne ba illa rashin fahimta. Shikenan Mustapha, sai ka sa wa zuciyarka natsuwa. Ka yi sanadin barin ɓangaren da kake neman abin da za ka ci har ma da mu iyayenka. Saboda kafiya da naci da rashin bin shawarar na gaba. Faɗa dai yake sosai. Mustapha bai iya tanka mashi batun da har yanzu dai Baffa bai iya fahimtarsa ba. Duk wani bayani da ya masa ya kasa fahimtarsa. Mustapha ya haƙuri, ya juriya da duk halin da ya tsinci kansa, domin ya san komai daga Allah yake. Yana daga cikin jarabawobin Ubangiji ga bawan da ya yarda da shi. Yakan yi bakin ƙoƙarinsa wajen fita neman sana'a, musamman da yake ƙaƙƙarfa ne, bashi kuma da girman kai ko ƙanƙani. Babu laifi yakan samu abin da zai tallafi rayuwarsa, iyayensa da ma marayun Allah, sai dai samun ba kamar da ba ne ba. Baka da tabbas zaka samu, ba za ka samu ba dai, duk dai sanin na yana wurin Allah. A hakan dai akan fita nema a nemi na sawa a baki. Yanayin rayuwar kam ta sauya ainin, sai dai haƙuri kawai. Malam Mustapha na iya bakin ƙoƙarinsa, amma kuma samunsa bai isa ya ɗauki ɗawainiyar komai ba. Don haka Mustapha yake daɗa ƙara himma, musamman ma ta ɓangaren karatun 'yan uwan shi da kuma marayun Allah. Haka dai ake ƙuƙutawa cikin rufin asirin Allah. Suna tare da Ahmadu abokinsa a ƙofar gidansu, da yake kusan kowace rana yakan ziyarce shi da yammaci, kasancewar suna tashi da wuri daga wurin sana'arsa. Ko lokacin da Mustapha yake zuwa wajen aiki yakan jira shi, inda za su zauna shi da su Muhammad da kuma Nazifi suna hira. Galibin hirar tasa akan al'amuran addini ne. Ahmadu mutum ne mai sauƙin kai da sauƙin mu'amala. Yana jin sa a jika tamkar ƙanan shi. Ko da yake Ahmadu Ba shi da abokin da ya wuce Mustapha, kamar yadda shi ma Mustapha ba shi da kamar Amadu. Ra'ayinsu, aƙidunsu guda ɗaya ne, abin da ya ƙarfafa alaƙar su kenan. Al'umma tana bani mamaki a wannan yanayi da muke ciki Mustapha, cewar Amadu. Ya ci gaba. Mutane ba sa abu domin Allah, idanu ya rufe, zuciya ta gushe da soyuwar abin duniya. Mutane ba su tausayi, ba su tausaya wa na ƙasa da su, kowa ka gani daga shi sai matarsa da 'ya'yansa. Mai ɗan dama-dama ne zai tuna da 'ya'yan 'yan uwan shi. Kai, zumuncin ma dai an daina yi, sai tsakanin mai kuɗi da mai kuɗi, talaka da ɗan uwansa talaka. Aƙidan nan dai ta jari hujja ta dawwama a zukatanmu. Wani abu da ya ja hankalina a satin nan, maƙwabcin nan namu Malam Adamu ya ziyarci wani ɗan uwan shi tare da iyalinsa da niyyar sai bayan kwana 2 zai dawo. Amma ka san menene? Cikin tsakiyar dare sai bugun ƙofar bawan Allah nan muka ji. Da yake a nan gidan suke barin makullan gidansu. Mamaki duk ya cika mu saboda mun rabu ga lokacin da zai dawo, kuma la'akari da nisan garin da za su je. Da asubahi ne suka haɗu da baba a masallaci, yake gaya mishi makasudin dawowar shi. Da yake ya aminta da baba, bawan Allah na abin da yana cin sa sai da ya kira ni yake min nasiha akan sha'anin rayuwa. Ashe wai dan uwan nan nasa kora da hali ya masa. Dan me zai zo da iyalinsa, shi ba zai iya ɗaukar wannan nauyin ba. Shi ɗin ma idan zai zo, ya zo ne kawai a yini, ko kuma ya bari ya dinga ziyartarsa a duk lokacin da ya samu dama. Wani abin mamaki, ya ce a daidai lokacin da yake mishi wannan kashedin, abokinsa, wato abokin kasuwancinsa, tare da iyalinsa suka zo daga can wata ƙasar Turai. Sashe guda ma aka ware masa a cikin gidan, banda irin hidindiman da cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka tasamma yi masu. Alhalin daidai da kwanon ruwa ba a iya dire musu ba. Ka ji fa Mustapha. Ya ɗan ja dogon tsaki gami da kaɗa kai. Ahmad, wannan zamanin ba a cewa kuma tsoron Allah ya yi ƙaranci a zukata mafi rinjayen al'umma. Gaskiya abin yana ban tsoro Ahmadu. Mutane sun rufe idanun sun kiɗime. Kuɗi kawai ake nema ta kowace hanya, babu sanya Allah a cikin dukkan lamuransu. Komai ka gani ba a yin shi domin Allah a wannan zamani da muke ciki, sai fa ɗaiɗaiku waɗanda ba su wuce a ƙidaya su ba. Ahmad da Mustapha sun daɗe suna tattaunawa. A wannan rana Mustapha ya tashi da gagarumin farin ciki. Kamar shekara 1 zuwa 2 yake neman admission daga Jami'atul Madina a ƙarƙashin tallafin gwamnatin jiha. Kwanaki ne aka taɓa kiransu suka yi interview ƙarƙashin jagorancin hukumar tallafawa ɗalibai ta jiha, wato Scholarship Board. Ba shi da kowa, bai san kowa ba, illa iyaka ya dogara da Allah. Duk wanda kuma ya dogara gare shi zai isar masa. Sai gashi cikin hikimar Ubangiji Mustapha ya kasance daga cikin masu nasara. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki maku fatan alkhairi.